Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da hidimomi da kuma fatan an sha ruwa lafiya. So kamar dai yadda muka saba gabatar muku da karatukan tafsir da kuma karatuttukan shehinanmu baki ɗaya, yau ma muna tare da karatun Sheikh Mansur Kaduna, wato Imam kenan, cikin karatun fassarar diwani a ɓangaren Abarkun Bada. Fatan za a yi sauraro lafiya.
الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاس، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi kwarewa cikinta, ita ce mahabbatar Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu yana ta nuna mana irin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hotunansa kala-kala. Ya gwada mana hoton launin kalan fatar jikinsa, ya nuna mana hoton idanuwansa, ya nuna mana hoton kansa, ya nuna mana hoton maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda yake yin ta daki daki, dalla dalla, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma ya gaya mana irin yadda annabi ke kallo sallallahu alaihi wasallam, ya cewa annabi bai kallon duniya da ido biyu sallallahu alaihi wasallam, saboda kankantarta, domin bata kai girman fiffiken sauro ba. La tusawi janaha ba'uda, wato girman duniya bai kai girman fiffiken sauro ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan hagu ya bata. Annabi yana kallon lahira da idan dama, yana kallon duniya da idan hagu, kuma idan ma gefe, wa yanzu lahzan, da gefen ido yake kallon duniya, gefen idansa na hagu ya dan ba duniya dan gefen kaɗan, lahira ko ya bata idan dama, Allah ko ya bashi idanuwansa duka. Yana duban Allah da idanuwansa duka, yana kallon lahira da idansa na dama, yana kallon duniya da gefen idansa na hagu sallallahu alaihi wasallama. Sannan Shehu ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ba yadda malamai da shehunne suke yi ba, ko kuma sarakuna ko shugabanni suna gaba ana biye da su. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama wato idan yana tafiya kora sahabbansa gaba yake su yi gaba, sai shi ya biyo su a baya. Da suna jin sa a baya, sai zama a guje suke bin sa. Abi Hurairah haka ya ce, inna lanujhidu anfusana wa innahu la ghayru muktarisin. Mu muna kokartar da kawunan mu, muna dagewa mai ta sauri, muna shi ko a hankali ke tafiya, amma da ya daga kafa sai kai taku uku kamun ya kai kwaɗin nan sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u, yasuqu ashabahu wa yabda'u mallaki bis salam. Duk inda annabi sallallahu alaihi wasallam yana kora sahabbansa ne su yi gaba. Dalilin kora su gaba saboda kiwon su yake. Mai kiwon shanu baya yake tsayawa da sanda yana kora su, in wannan ta bauɗe ya koro ta can, in wannan ta bauɗe can ya koro ta nan, haka yake. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana baya yana sa sahabbansa ido, yana kiwon su, yana renan su, yana tarbiyyar su. Shi kuwa mala'iku suna bin sa ba suna take mar baya. Yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u, wal mala'iku tatba'u, yasuqu sihaban ay yuqaddimuhum bayna yadayhi wa yamshi khalfahum wal mala'ikatu min wara'ihi bi'adab sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kora sahabbansa a gaba, shi yana bin su a baya, mala'iku na take mai baya, Allah kuma yana ta gaishe shi, yana takawa ka lafiya dan toron giwa. Yana tafi Allah yana gaishe shi, yana tafi Allah yana gaishe shi. Abin mamaki shi kuma yana gaida mutane.
Shi Allah yana gaishe shi, shi kuma yana gaida mutane. Annabi bai taba haɗuwa da mutum ba, ko yaro ne sai ya gaishe shi. Baya rena ƙananan yara, baya rena mutum saboda talauci, bai rena mutum saboda kaskanci, baya ɗauke ido akan mutum saboda yana kin shi, sai dai mutum yana kin Allah. Amma annabi bai kin wani dan yana kin sa sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ya ga gungun jama'a sai ya buɗe baki, haƙoransa sun bayyana, wushiryarsa ta yi haske, sannan ya ce salamu alaikum, salamu alaikum, sannunku, sannunku. In kuma ƙananan yara ne ce salamu alaikum, sannunku, ya iyayenku, ku gaishe su, sannan ya wuce a wuce. To yau kuma shi ne Shehu radiyallahu anhu ya ce to na san kun ɗauki wancan bayanan duka kun tara su a cikin madubin zuciyarku, za ku riƙa hararo annabi da su, za ku riƙa kallonsa, kuna tunaninsa, kuna tafakkurinsa, kuna salati gare shi, kuna halarto shi. To yau kuma ya kamata in sako ƙasa-ƙasa in gaya muku yadda wuyansa yake sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Wa sallallahu ala nabi
Tsiran Allah ya tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu Wajibi rasulillahi.
To shi ce kuma kaga irin kyawun tsayuwar wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bari in gaya maka irin kyawun tsayuwar wuyansa.
Yushbihu dumyatan.
Yace yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki, yana kama da irin kyawun tsayuwar wuyan gunki. Haka Hindun Abi Hala ya sifanta shi sallallahu alaihi wasallam. Ana sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wuyan gunki. Wani ne ya ce ya za a ce wuyan gunki? Dalili, duk gunki zaka ga wuyan shi yana kyalli, kuma zaka ga babu rama a wuyan gunki, sannan zaka ga wuyan gunki bai tankware ba, wuyan gunki bai shige ciki ba. Gunki zaka ga wuyan sai ya fito sabban, yana kyalli, yana sheki, kuma yana walwali. To shi ne sai ake kamanta sifan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wuyan gunki, saboda kyalli da tsawo da sheki da walwali da cikan nama sallallahu alaihi wasallama. Hindun Abi Hala ya sifanta shi da wannan, yana cewa ka anna unqahu jidu dunyatin fi safa'il fidda, ka anna unqahu jidu dunyatin fi safa'il fidda. Idan ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ɗauka wuyansa wato wuyan gunki ne da aka sassaka shi ko aka kera shi da far azurfa. Ka san ko gunkin da aka yi da azurfa ai ba ƙaramin kyalle yake ba. To wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka gani zaka ɗauka wato wuyan gunki ne da aka kera shi da farin azurfa sallallahu alaihi wasallam. Aljidu da kisra ma'anan shi al'unku, al'unku shine jidu wato wuya, mawdi'ul kilada kenan, shine al'unku, wurin da ake daura sarka, wurin da mata suke daura sarka shine unku, nan wurin da mata suke daura sarka. Ad-dunyatu kuwa wato sura ce da ake sassaka ta ko ake kera ta wato da ƙasa ko da dutse ko da ice, amma dai wannan sifar da ake kawo da ake kera ta da azurfa ko zinari, irin gumakan da ake yin su da azurfa ko da zinari su ake magana, ba waɗanda aka yi su da ƙasa ko da katako ba. Wannan wuyan su bai kai na waɗancan tsayuwa ba. To duk gunkin da aka kera shi da zinari ko azurfa, to wuyan wannan gunki fa an kwaikwayi wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kwaikwayi wuyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma irin waɗanda aka zana, akwai zane shi kuma, shi ma zane ne ake yi. Duk inda kaga an zana hoto to zaka ga wuyan ya fito ya kyau. Ko kuma ka ce as-sanamul muzayyana, duk wani gunki da aka mai kwalliya aka ƙawata shi, to wuyansa yana kama da irin wuyan da ake sifantawa nan. Wato Laraba suna buga misali ne da shi, suna buga misali da gunki. Duk sanda za su yabi wuya to sai sun kawo wuyan jidu dumyati. Ko mace ce za su sifanta wuyanta za ka ga sun kawo jidu dumyati. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wuyansa ya fi tsayuwa da kyawu da cikan nama da kyalli da sheki da walwali daga wuyan gunki. Jam'insa shine duman, Addumyatu, addumyatu ya tsana, gunki, duman wato gumaka wanda aka sassaka su ko aka zana su. To shine shi wai sabanta shi wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan. Kaga wuyan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kama da irin wuyar ƴan tsana ko yana kama da irin wuyan gunki. Mai sauraron zuciya ya aka sabanta shi da wuyan gunki, sai a ce masa fi itidalihi wa husni wa hay'atihi wa ishraqi. Dalilin da yasa aka sifanta wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wuyan gunki, an sifanta shi ne wurin tsayuwa. Za ka gan shi an tsaye cak, ko motsi ba yayi, wuyan ya tsayu. Sannan da irin yanayin wuyan an sifanta shi ne saboda irin yanayin tsayuwarsa da kuma kamalarsa da kuma hakkensa. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala shi ma ya sifanta wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, yana cewa ka anna unqahu ibriqu fidda, ka anna unqahu ibriqu fidda. Idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ga wuyansa wane shantalin azurfa, wane shantalin azurfa, ka gani ko? Ka annahu ibriqu fidda, ka annahu jidu dumyatin fi safa'il fidda, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Idza farraqa al-ash'ara,
Idan gashin su ya rarrabu saboda kaduwar iska, domin manzo Allah rajula sha'ri mai tajajjen gashi.
yabdu,
Hind ibn Abi Hala ya ce inin faraka haqiqatuhu farraqaha wa illa fala yujawizu sha'ruhu shamata udunai idza huwa waffarahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa tajajje ne, idan iska ta kada shi sai kaga ya barbazu, ya kadu, sai kaga wuyan manzo Allah ya fito, yabdu, zaka ga ya fito ya bayyana a fili, wayar ma'u kuma yana walƙiya.
wayalmau,
Shine nassin faɗin shi Hindu ibn Abi Hala, shi wace idza farraqa al-ash'ara, shi kuma Hindu ibn Abi Hala ta ya ce inin faraqat aqiqatuhu ko aqisatuhu farraqaha, riwaya biyu ne, aqiqatuhu ko aqisatuhu farraqaha ko faraqaha, wa illa fala. Idan gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda santsi, a karatun mu na jiya mun ga muku cewa gashin mumu yana kama da ƙasa, gashin annabi yana kama da rairayi. Kasar rairayi bayan taushi da santsi kuma za ka ringa ganin kyalli a cikin rairayi sabanin ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa zaka ga iska tana wasa da shi, tana kada shi, yana kaduwa. To idan gashin wani lokaci da kanshi sai kaga ya rabu biyu, sai kaga rabi yayo dama, rabi yayi hagu. To idan yayi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara raba shi. In yayi da kanshi kenan, annabi ya raba gashin sa da kanshi. Amma idan ya rabu da kansa sai ya sake gyara shi. Wa illa idan ko bai rabu ba fala, baya raba shi. Ko kuma wa illa idan bai rabu ba fala yujawizu sha'ruhu shamata uzunai, gashin sa baya gota fatar kunnensa daidai inda sarkan dan kunnen mata yake tsayuwa kenan. Wato idan annabi ya kwana biyu saboda ya koka bai yi aski ba, to gashi yana taruwa har ya dinga sauka kafaɗa. Amma idan ya gyara gashi ya aski, to sai kaga gashin ya tsaya daidai inda dan kunnen mata yake tsayuwa, daidai nan ne gashinsa yake tsayuwa. Kago shine in duk da ala ke wadi inin faraka da hakikatu farraqaha ko faraqaha wa illa fala. To shine shi ya ce idza farraqa al-ash'ar, kago idan ya raba gashinsa biyu, in gashinsa ya rabu biyu, idan gashinsa ya rabu biyu, yabdu sai kaga wuyan ya fito fili. In ba ka za ka gashin ya sauka akan wuyan, ya lulluɓe wuyan. Amma idan iska ta kaɗa gashin ko kuma gashin ya rabu biyu dan kansa, to yabdu sai wuyansa ya bayyana a fili, wayar ma'u kuma yana walƙiya kan dunyati, kamar wuyan ɗan tsana, kamar wuyan gunki. Listiwa'ihi wa dulihi wa atidalihi wa husna hay'atihi wa kamalihi wa ishraqihi. Shine dalilin subanta, ba wai wani abu ba ne. A wuyan gunki a daidaice yake, ya miƙu, ya tsaru, yana kyalli, yana haske. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan iska ta sauka akan, idan iska ta kada Gashin ya rabu da wuyansa, in wuyan ya fito to sai kaga wuyan yana sheki, wane shantalin azurfa sallallahu alaihi wasallama, wato wane gunki, wane ya tsana, saboda tsananin daidaituwa da tsawo da kuma kyawu da kamala cika da kuma haske da kyalli sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa arquhu.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin ya ce wa arquhu, bari kuma in gaya maka irin kalan gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gaya mana wuya, to yanzu kuma ya ce to bari in gaya muku yanayin kalan zufan shi, irin kalan guminsa, kalan gumin jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
Kallu'lu'il maknun.
Yace kai ka ce dutsen lu'ulu'u ne ya mammanna a jikinsa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zufa, yayi gumi, wato zaka ga yana wal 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 wal, zaka ɗauka diamond ya mammanna a jikin shi. Kowane guminsa guda ɗaya kamar diamond. Hasken diamond yana kwaikwayon hasken gumin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shehu ya ce to kaji zufansa, guminsa, wato kan lu'ulu'i, kai ka ce dutsen lu'ulu'u ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mammanna shi a jikinsa, linurihi wa bayadi wa safahi wa ishraki, saboda haskensa da farinsa da kyallinsa da kuma wato tsarkinsa sallallahu alaihi wasallam. Al-makanuni kal lu'lu'i wa alquhu, kaga zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko guminsa, kal lu'lu'i, kai ka ce lu'lu'i ne almakanuni, abin taskacewa, yani almasunu fi kinni ko sadafi. Almakanunu abin boyewa, fi kinni a cikin kwasfansa. Wato gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe ka gan shi zaka ɗauka diamond ne wanda aka saka shi a cikin wato kwasfansa. Abin da yasa ke sifanta diamond din da aka ɓoye a kwasfa da haske da kyalli, saboda hannu bai mai yawa ba, sabanin wanda yake kullum ana taba shi, za ka gan shi da kyalli ne, amma da za a buɗe kwasfan diamond din da hannaye ba su mai yawa ba, za ka ga ya wulakantar da hasken wancan da ake jajjagulawa. To zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko guminsa yana wulakantar da hasken diamond. Idan annabi ya zufa za ka ɗauka wato ya mammanna diamond ne ko kuma lu'lu'i a jikinsa. To daga nan ne za ka gane ashe ganin annabi ya fi aljanna. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shiga aljanna daɗi. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shiga aljanna daɗi, domin aljanna baki ɗaya abin da yake da daɗi a ciki mata ne da kuma girmanin mukhalladu, shine mafi darajar aljanna. Mata da gilmanun mukhalladuna su ne martabar aljanna, su suka fi komai daɗi a aljanna. To su kuma ba su fi matsayin gumin annabi ba. Da matan da yaran duka ba su wuce makamin gumin manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknuni. Wa hurun inun, a cikin aljanna akwai waɗansu mata kyawawa ana kiransu hurun in. In ka gansu ka amsalin lu'lu'il maknun, kai ka ce su wato lu'lu'i ne abin taskacewa a cikin kwasfansa. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, wa arquhu kal lu'lu'il maknun. To kaga nan zaka gane bambancin da yawa. Su matan su ne kan lu'lu'il maknun ka amsalin lu'lu'il maknun, amma manzo Allah zufansa ne, guminsa ne kan lu'lu'il maknun. To kai yanzu ka bar wanda zufansa kawai, zufansa wane diamond abin taskacewa, ka zaɓi matar da take kama da diamond. Shi wannan guminsa ne ke kama da diamond, ita kuma ita ce take kama da diamond. Yanzu ka bar wanda shi guminsa ne diamond da wanda ita ce diamond din, ka gan kana da hankali ba za ka karɓi wannan ba. To sannan kuma ya ambata cewa a cikin aljanna akwai wasu yara ƙanana masu daɗin kallo, masu ban sha'awa, ya sifanta su ma da lulu'i abin boyewa. Wa yadufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Wa yadufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Wato idan aka shiga aljanna zaka ga yara ƙanana, ka san Kowa yana so ya ga yaro idan ya dan tashi kaɗan, to yana da daɗin kallo, yana da daɗin wasa, yana da daɗin to a aljanna ba a haihuwa. To waɗannan yara su ma yadda aka halicci hurul irin naka aka halicce su. Kuma akwai yaya waɗanda suka mutu suna ƙanana, su ma za a yi musu kwalliya, a yi musu ado, a haɗa su da wannan girman mukallin su ta yawo a gaban ka suna wasa, su suke ɗauko abin sha su kawo su ɗauko wannan, ga su kyawawa. To su ma sai Allah ya sifanta su da kamar diamond, lu'ulu'i abin taskacewa a cikin kwasfansa. To kaga da matan da yaran duka suna kama da diamond abin taskacewa, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guminsa shine wato da diamond abin taskacewa saboda farinsa da tsarkinsa da walƙiyarsa. Al-maknun ma'anar shi al-masun, al-lu'lu'ul maknun al-masun fi sadafi. Lu'lu'i diamond abin taskacewa, wato abin boyewa a cikin kwasfansa. Duk abin da ka sani na kwalliya in ka shiga ɗakin mata za ka gan shi a fili, amma diamond ɗinsu yana cikin kwasfa kuma an sa shi a cikin can cikin drawer kuma a cikin akwati. Ba za ka ga diamond a fili ba, shi yasa ba ka ganin manzo Allah a fili, yana cikin kwasfarsa. So kwasfan nan ta shi ne zuciyarka mai tsarki, in ta gyaru ta gyaru kana leka zuciyar za ka gan shi sallallahu alaihi wa alihi sallam. So zaka gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar lu'lu'i ne lokacin da ake fidda shi a kwasfarsa. Kaga sanda ake buɗe kwasfar lu'lu'u zaka ga daki ya cika da haske, yana kyalli, yana walwali sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka zamani bai jirkita shi ba, sannan hannaye ba su tattaba shi ba. Zamani bai jirkita shi ba, hannaye ba su jagula shi ba. Na'am.
Wal miski.
Wa arquhu wa arfuhu kal miski. Wa arfuhu kal miski. Arquhu kal lu'lu'il maknuni wa arfuhu kal misk. Shine ma'ana. Wa kal lu'lu'il maknuni wal miski arquhu, wani goce arfuhu. So da kan ka tashi fassara sai ka ce arquhu kal lu'lu'il maknuni wa arfuhu kal misk. Zufansa ko guminsa wane lu'lu'i abin taskacewa. Kuma a wurin kyau kenan, a wurin kyalli gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi lu'lu'u. Sannan wa arfuhu kamshin gumin kuma, wa arfuhu kamshin gumin kuma kalmiski, kamar kamshin turaren almiski. Wannan riwaya Sayyidina Ali ce karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, da ya tashi sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo inda zuban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake, sai ya ce ka anna araqahu fi wajhihi lu'lu'u, ka anna araqahu fi wajhihi al-lu'lu'u wa larihu araqihi adyabu min al-misk al-asfari lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. In ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu. Ka anna araqahu al-lu'lu'u, ka anna araqahu fi wajhihi al-lu'lu'u. Idan zuban annabi ya sauko har ya sauka a fuskarsa, za ka ɗauka diamond ne ke kyalli. Wala rihu araqi, amma wallahi na rantse maka da Allah, kaga kamshin guminsa a diyabu min al-misk al-asfari, ya fi turaren almiski kamshi da daɗin shaƙa. Ya ce kai malam lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, tun da babata ta haife ni kafin na ga annabi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba. Wala mushi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ka gani, shi yasa tuntun nake gaya muku a diwani cewa ana shiga aljanna ne domin haɗuwa da annabi, amma da baya aljanna mai aljanna za ta yi? Tunda 'yan matan aljannan da su yaran da suke kewayawa cikin aljannan dukkan su hasken su bai wuce na lu'ulu'u ba, shi ko annabi ba shi ba guminsa ne lu'ulu'u. Shi ne ke ce walau laltizazun fil jinan bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari, walau laltizazun fil jinan bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari.
ولولا التزام في الجنان بنوره ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر. ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر. لما أننا والخلد كل مبصر. ولولا التزاز بالجنان بنوره، ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر. ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصر.
قدره sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
فمثل رسول الله.
Shi wace kai bari in takaita maka bayani, kaga mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga samun wani mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لم يهز مجمع.
Babu wani taro da ya taɓa rabauta da irinsa, babu wani taro da ya taɓa rabauta da mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akmalu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Faman za yakunu faman kana aw man za yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi.
وأحلم خلق الله.
Shi wace to kaji ko na gaya maka irin kyawun fatarsa da launinta da kira halittarsa, sannan na gaya maka irin kallonsa, na gaya maka yadda yake magana, na gaya maka yanayin gashinsa, na gaya maka tsawon wuyansa da kyallinsa da daidaituwarsa da haskensa, na gaya maka irin guminsa, kalan guminsa da kuma irin a kamshinsa, kalan guminsa kalan diamond, kamshinsa kamshin miski. To yanzu kuma bari in shiga cikin ɗabi'unsa kuma in fara magana. Na'am.
وأحلم خلق الله.
Wato wa alam khalqillah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine mafi juriyar halittar Allah gabaki ɗaya, kuma shine mafi hakurin su. Ya fi kowa juriya, sannan annabi ya fi kowa haƙuri. Alhilmu, in ka ce hilmu, ma'anan shi al'anatu wal waqa'u, juriya da natsuwa inda shada'i, masifu da bala'o'i su dinga zuba, mutum ya zama kamar dutse, ko motsi baya yi, saboda juriya da haƙuri da kuma natsuwa. Shine ma'anan hilmu. Alhalimu, in ka dace alhalimu shine wanda yake yafiya, yake yin rangwame yayin da ya kama wanda ya cuce shi ko ya zalunce shi, kuma yana da iko ya rama, ba ne cewa dan me, amma sai ce je kana yafi, kai ne miskini. To wannan shi ake cewa halim. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Qurayshawa ke, sun kore shi a Makka, sun kashe mutanensa, sun sa masa takunkumi, sun wulaƙanta shi, sun sa mai mahaifar dabba, sun sa yara da mahaukata da wawaye sun jefe shi, sun faɗi abubuwa mara kyau. Daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara su, ya tsare su, ya kawo shi garin da shi da sojojinsa ga makamai a hannu, ya kewaye su, ya ce to yanzu gani, me kuke zaton zan yi da ku? To dama tunda sun san shi, sai dattijai suka haɗu suka ce kar wani yaro ya magana, manya ne kawai za su yi magana, kar wani yaro ya magana, mu muka san shi, mu muka san inda za mu taɓa shi. Yake nan ko yara samari suka yi shiru. Da annabi ya ce to yanzu ga ni fa, ga ni a garin ku, mutumin nan ne da kuka kora, wanda da kuke kiransa Muhammadu Amin, kuka da kuna cewa majnuni sahiri, to yanzu ga shi ya zo, ya kuke zaton zai da ce to ai dama wato kuskure ne dai ya faru, amma dama ai tuntun mun san ka, kai ne mutumin da za a jefa da dutse, kai kuma kai jifa da fura har da 500 a ciki a sai nono a dama. Ya ce lallai kun sani, yadda kuka san ni da ban canza ba, a yanzu ma haka nake. Izhabu antum tulaqa La tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Da Allah ka ji wanda aka yi ma wannan. In kai aka kora a garin ku, ai farko da zaka fara ina suwa ne, ina suwa ne, ku shiga ko ina har cikin rijiya ku leƙa, a zakulo su, ki a danne su can daidai bakin dutse, a yi musu yankan rago. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina, to shine alhalimu, mutumin da zai kama wanda ya zalunce shi ya fi ƙarfin sa, amma ya ce je kana.